To, masu kallon mu, muna tare da Bishir Turingi Arewa Zalla daga nan Alramas TV da ke jihar Katsina. To, Malam Bishir, bismillah.
Jama'a, assalamu alaikum.
Assalamu alaikum salam.
Da farko dai sunana Bishir Balarabe, wanda aka fi sani da Bishir Turingi, Katsina State. Da farko muna godiya ga Allah Subhanahu wa Ta'ala da ya ba mu wannan dama ta tattaunawa da ni da ɗaya daga cikin mutanen da ke ta ƙoƙari akan wannan harka ta wasanni. A gaskiya, alhamdulillah, game da harkar dambe an yi ƙoƙari, ko kuma in ce ana ƙoƙari sosai, kasantuwar abu ne wanda ya shafi matasa, kuma sana'a ce wacce ta samo asali tun tale-tale.
Gaskiya ne.
Musamman a mu nan jihar Katsina, zuwan shi wannan
Tambuwal.
Tambuwal ɗan Sokoto, gaskiya abubuwa da yawa suna ta faruwa, musamman ko a 'yan kwanukan nan ne duk masu bibiyar wannan al'amura sun ji wasu 'yan abubuwa da suka ta faruwa a jihar Katsina. So amma ciki ikon Ubangiji, wannan bawan Allah dai ina yaka shiga ina yaka fita, ya ga ya ƙoƙari ya kiyaye mutuncin wa'annan matasa bakin iya iyawarshi. Duk da dai ita rayuwa dama za ka ga yadda za ka yi ƙoƙari a kan wasu, sai ka ga wasu ka ɓata musu.
Gaskiya ne.
To amma dai alhamdulillah ya yi ƙoƙari gaskiya a mu da muke bibiya abun, kuma ya yi iya iyawar shi game da wannan al'amari. Domin ni a yadda nake kallon abun, ina kallon sana'ar dambe a matsayin sana'a.
Gaskiya ne.
Kuma duk matasan da ke yin ta akasari za ka ga suna dogaro da kansu ne da wannan sana'a, kuma in ka bibiye su za ka ga suna yin wasu abubuwa na alkhairi a rayuwarsu da abu.
Haka ne.
So dai ita sana'a duk yadda ka ɗauke ta, sai ta ɗauke ta haka. To amma alhamdulillah gaskiya sau da yawa ga su nan muna tare da su. Saboda in ana maganar sana'a a jimlace ba magana wai ɓangaranci kudu arewa ko gurmaɗa, a'a, duka abu ne wanda ya shafi sana'a. So kuma alhamdulillah wa'annan matasa mu muna kishin su, saboda ba wani abu ba ne ba, ra'ayi ne. Wannan kudu yake so, wannan arewa, wannan gurmaɗa. To kasantuwar haka wani abu na ra'ayi ya shiga, kowa da gwaninsa, kuma sana'ar ma tun kafin a haihe mu a haka ta samo asali.
Gaskiya ne.
To a matsayina na wanda ma ake ma laƙabi da Arewa Zalla. To gaskiya ina alfahari da shi wannan bawan Allah Tambuwal ɗan Sokoto, kasantuwar ya yi namijin ƙoƙari kuma yana ciki da shi da duk sauran masu ba da gudunmuwa har ya zuwa mu. Allah saka musu da alkhairi, saboda duk lokacin da aka ce maka wannan mutum ne ka jawo shi akan sana'ar shi, ka ɗora shi har kake taimakon shi a kai, kuma ka tsaida shi ya tsaya da ƙafafuwan shi akan sana'ar shi. To nake ga abu ne wanda gaskiya ka yi Sosai.
namijin ƙoƙari.
Kasantuwar gashi na auratayya da yawansu suna da iyali, suna kuma ta ƙoƙarin yin iyalin, wasu kuma duk suna da muhallai, wasu suna ƙoƙarin yi. So in ma muka kalli ita sana'ar dambe a gwamnatance, za a ga wani jigo ne wanda ita kanta gwamnati ya dace ta shigo ciki ta ƙara haɓaka abun kamar yadda take ta ƙoƙari. To ba rainawa muka yi ba, amma dai muna so ta ƙara diba abun, kasantuwar sana'a ce wadda take taimakon matasa suke dogaro da kansu duba da yanayin da ake ciki. To gaskiya ina alfahari da shi ɗan Sokoto da ma duk sauran masu gidajen wasanni, saboda mukan yi ziyara a duk gidajen dambe inda Allah ya ba mu ikon zuwa a wasu other state, muna zuwa mu kalla, musamman idan aka ce irin wani kamar competition ne ko festival, to mukan je mu kalla kuma mu ba su gudunmuwa. Ka san shi harkar dambe, masoyi sai ka ga wannan ɗan dambe ne, amma ba ma damben kaɗai ba ta haɗa ka da shi, sai Allah ya sa soyayya tsakaninka da shi.
Gaskiya ne, akwai soyayya, akwai zumunci.
Yauwa, to gaskiya akwai da yawa muna ta zumunci da su, kuma duka mu kowa namu ne, kudu arewa gurmaɗa, amma arewa dai ita ce muke supporting.
Gaskiya ne, saboda Arewa da ita aka san ka, da ita kai suna, kuma ita ce gida ko?
Gaskiya ne, gaskiya ne, gaskiya ne. Don sosai mutane sukan ziyarce ni mu tattauna da su akan ni ana ce man Arewa Zalla su. To shi ra'ayi ra'ayi ne, kuma ita rayuwa dama haka take. Sai ka ga ga ka wuri kuma ƙila ina ma abuta da 'yan dambe wanda za ka ga kudu ne.
Gaskiya ne.
To.
To amma dai in aka je gidan damben sai in koma
Sai ka koma ɓangaren Arewa kenan.
Amma na san mutuncin su, na kuma san darajar su, kuma an buge su ɗin ina jin cikin raina lokacin da aka buge su akwai nishaɗi, kasantuwar Arewan nake yi. To amma kuma in rauni mutum ya samu, muka yi iya ƙoƙarin don ganin mun taimake shi ko yaya.
Gaskiya ne.
Ko kuma ta shawara ne ko wani abu makamancin haka.
To Malam Bishir, wani kira za ka yi ga su kansu 'yan dambe? Saboda na ji yadda ka jinjina ma shi mai gida na Tambuwal kan ƙoƙarin da ya na jajircewa sai an dawo dambe a Katsina, kuma alhamdulillahi an dawo. To wani jan hankali za ka yi ga su 'yan damben da ya kamata a ce su ma sun dawo sun maido hankalinsu a nan wuri din?
To a Malam Aliyu, ita harkar dambe ba ma harkar dambe ba. Ita harkar da kake yi, idan aka ce wannan mutum shine shugabanka ko mai gidanka ko yana jagorantar ka, to na farko dai ka san ya san mutuncinka.
Gaskiya ne.
Kuma baka da abin da za ka yi illa shi ma ka san mutuncin shi.
Tabbas.
To sana'ar nan dai, bawan Allah nan, ni nan ba zan iya ce ma ga abin da ya kashe ba ko ga alfarmar da ya je aka yi mashi. Kaga dai babban mutum ne.
Tabbas. Gaskiya ne, babban mutum ne.
Kuma wanda shi ma ake da alfarma zai zo a nema wurin shi, za a zo a nema a nan wurin shi, kuma shi ma zai je ya yi. To ina ya kasa, ina ya ka ɗauka ne ya yi ƙoƙari ya mutunta wannan su kansu 'yan damben. To shawara ta dai gaskiya ga su 'yan dambe, kudu, arewa, gurmaɗa, su kansu su ma fara sanin shin wane ne Tambuwal a cikin ransu.
Gaskiya ne.
Saboda masoyi ne a ni a yadda na fassara masa shi, na kuma ɗauke shi masoyi ne. Sa'ilin nan kuma wata ministry, wata ma'aikata ce mai zaman kanta shi kan shi Tambuwal. Ma'aikata ce ni na ɗauke shi.
Gaskiya ne.
Saboda mutumin da zai iya jagorantar mutum 100, 100 da Ya zo ya ci gaba da hidima da su, cin su, shan su, sutura su, abin da ya sawwaka.
Sama da 100.
To gaskiya kuma har ya ma silan ma wani ya taimake ka. Ko kuma ya nuna ma jama'a ga ka a cikin sana'arka, saboda shi gane masoyi sai Allah, wasu su zo su taimake ka.
Gaskiya ne.
To gaskiya ina ga wannan bawan Allah ya yi namijin ƙoƙari kuma yana ciki ma. Kuma ni shawarar da nake da ita ga 'yan dambe kudu, arewa da ma gurmaɗa, Malam Ali, su ɗauki Tambuwal a matsayin wani ginshiƙi nasu. Ba wai ina magana akan Tambuwal kaɗai ba, a'a, irin su Bambarewa, Ɗan Liti, Ali Zuma da sauran others ma dai gidajen dambe.
Gaskiya ne.
To duk wanda aka ce wannan shugaba ne, su kuma 'yan damben ina so su riƙa biyayya ga ita kanta ƙungiya ta damben.
Gaskiya ne.
Domin ana samun 'yan matsaltsalu, ka ga yaro ana ƙoƙari kan shi, shi kuma yana nuna a'a shi ana cuta mashi. Ita rayuwa dama bai yiwuwa a ce an haɗu an yi cuɗanya kowa a yi mai daidai.
Dole sai an samu wanda zai ci.
Dole wani sai ya ga ba a yi mai daidai ba, wani ya ga an mai daidai.
Gaskiya ne.
To shawara ta dai ga su 'yan damben, su san cewa duk shugaba mai gidan dambe to wata ministry gare shi ta daban, kai zai zo ya ɗauke ka aiki.
Na fahimta.
To idan ka zo sai ka nuna ƙwazonka, ka kuma iya ƙoƙarinka, saboda kuma biyayya ita ce kan gaba. 'Yan dambe su daure su yi biyayya.
Gaskiya ne.
Za ka ga an ce wane yana dambe ya yi suna ko ana ba shi magani. A'a, duk abin da kake yi biyayya ita ke sa ka samu nasara a kan To shawara ta, Malam Ali, gaskiya ga su wa'annan matasa namu, su daure su ci gaba da biyayya, su kuma ɗauki abun cewa ana yi ne don a taimake su, su ma kuma su taimaki kansu.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Wannan shine a taƙaice shawara ta ga Gurmaɗa, kudu da kuma ni ƙungiyata ta arewa.
To shikenan. To godiya muke, Malam Bishir, mun gode, Allah ya saka da alkhairi, Allah ya maida ka gida lafiya.
To na gode ƙwarai, Malam Aliyu. Masu sauraro da kallon mu, ina ma kowa da kowa fatan alkhairi a matsayina na Arewa zalla.
To mu ma muna ma fatan alkhairi.
To insha Allah, na gode ƙwarai.